Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna na Hafiz Yadi Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Ku shigo cikin gidan nan ku ga wani abun mamaki. Tura mana ƙofar gidan nan. Tura mana ƙofar gidan. Na san al'umma ba ku manta da wata baiwar Allah wacce Allah ya jarabce ta da ɗa mai larura, wato maman Awalu, wacce Allah ya bata ɗa mai larura mai kusan shekaru 30 da wani abu, wanda aka kore su daga wani gida, gidan haya, aka watso musu kayan su, aka ce za a watso musu kayan su kai, wanda gidan ba silin ma, ba mai, ba filasta, ba waye ba waye a lokacin. Muka nemi taimako gurin al'umma.
Za su ɓare kwano.
Eh, man da muka nemi taimako gurin al'umma, cikin ikon Allah da hukuncin Ubangiji al'umma suka taimaka wannan baiwar Allah. Kamar da kuke gani, wannan gida ne wanda aka sai mata wannan gida, aka renovating, aka gyara shi. Kun ga shiga Awwal ma a sabon keken shi. To ba wannan ne babban abin farin cikin ba, kamar yadda muka ce dama bayan gida da za a sai mata, za mu sai mata abin sana'a. Kuma wannan gidan ba shi kaɗai ba ne, akwai wani gida wanda shi kuma a ɗan dishe yake. Wannan a nan kusa da gidanta yake, wancan na ɗan dishan shi ma ta sa ɗan haya ta ringa amfana da shi. Shi ne bai kai girman wannan ba. Bari mu fara zuwa gurin sana'ar domin ni na fi jin daɗin aikin sana'ar da muka yi mata. Duk a cikin gidan ne fa, ku to ku gani. Kun ga nan ne da farko, nan kayan abinci ne. Ga sunan kayan abinci wanda al'umma suka tara mata, wanda in ta ga dama ta saida, in ta ga dama ta ci, duk abin da take so ta yi da shi. Gashi nan katan ɗin maka taliya wajen guda biyar, makaroni, buhun shinkafa wajen guda nawa shi ma guda biyu manya, ga katan buhun siga, ga magi katan biyu, ga sabulu, ga wake, ga barkono, ga wata shinkafa, ga gishiri, ga mai kwasta guda biyu. Kun gani duka wannan abin arziki daga gurin mutane. Sai kuma nan kun ga inda babban abin farin cikin yake nan. Kamar yadda muka ce wannan baiwa Allah muna so mu samu mata abin da za ta domin ta riƙe kanta, wanda ba za ta koma rayuwar bara ba. To da mun yi tunanin buɗe mata kanti. To akwai wanda muka buɗe wa kanti daga wanda daga baya suka zo suka cinye. Akwai mutane da yawa wanda muka yi wanda bamu ji daɗi ba, mun kafa su amma sun rusa, iyayen marayu wanda muka yi gidaje muka buɗe musu kanti. To wannan gurin sai muka sa mata wannan ita, duk mu muka yi wannan abin, wannan aikin zagaye gidan, muka zuba mata ita. Kun ga itan yanda yake, ga gawayi. Wannan ba abu ne da mutum zai ci ba, ba abinci ba ne. Balle ta cikin ikon hukuncin Ubangiji ga abinci can an samu mata. Duka nan yana cikin faɗin gidanta. Duka nan gurin, duk nan gurin cikin gidan yake, duk nan gurin da kuke gani. Zo mu je mama a wani. Duka nan gurin yana cikin gidan. Kun ga da farko nan shago ne, gashi nan. Shago ne nan. Gashi nan daga kayan abinci in ta ga dama ta sai da in ta ga dama ta ci. Ga ƙofar shiga na kamar wacce na shiga ɗazu. Sai kuma nan ɗaki ne gashi nan. Ɗaki ne gashi nan da tiles ɗinsa da komai. Nan ɗakin Awwali ne da katifar shi. An sa mai leda, an sa mai tabarma saboda koda zai bayan gida ko wani abu. Gashi nan. Nan ɗakin Awwali ne gashi nan da labulen shi da silin ɗin shi da komai. Nan kuma shine ɗakin mama Awwalu. Taho. Salamu alaikum. Nan shine ɗakin ta. Kun ga matar da take kwanciya ba inda ta kwanta ba, yanzu Ubangiji ya mata daɗi, ga gado an mata, ga sif ɗinta, ga wata extra katifa nan ma wata idan baki sun zo, ga labulayen ta hasko maka ga labulayen, ga wayarin nan na wuta mun mata. Kun gani? Wannan shine gidan mama Awalu. Baiwa Allah da aka wulaƙanta saboda ba su da shi. Za a kore su, Allah ya rufa musu asiri cikin hukuncin Ubangiji da taimakon al'umma. Nan shine kitchen. Kun gani nan kitchen ne take girki. Nan kitchen ɗinta ne. Nan kuma shine bayan gida. Nan shine bayan gida. Nan shine bayan gida. To masha Allah, kamar yadda na faɗa, kamar yadda kuma na sanar da ku cewa bayan wannan gidan akwai wani gidan wanda shi a ɗan dishi yake, ƙarami ne shi, wanda muka ce za a sa 'yan haya a cikin shi insha Allahu, wanda shi ma yana cikin abin da bayan Allah suka yi mata. Shi wannan gida muna so za a sa 'yan haya wanda za ta ci gaba da ansar kuɗinta, tana yin buƙatar ta ita da wannan yaro nata da Allah ya bata mara lafiya. Sannan ga sana'a ta nan za ta ci gaba da yi. Mama Awalu, Me zaki ce da al'umma bisa wannan abu da suka miki na farin ciki?
Salamu alaikum ya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Ba abin da za mu ce muku sai dai godiya.
Iye a wani kin ga har yayi kiba.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Alkhairi dai alhamdulillah, mun gode Allah, mun yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah babba ko a wani.
Kuma Ubangiji Allah ya saka muku da gidajen aljanna.
Amin.
Ubangiji Allah ya kyauta gabanku da bayanku. Allah ya jiƙan mahaifanku.
Amin.
Waɗanda suke da iyaye, Allah ya sa su rabu da iyaye lafiya, Allah ya sa a rabu da duniya lafiya.
To masha Allah, awali me zaka ce?
Ubangiji Allah ya yalwata arziki. Ba abin da za mu ce al'umma Annabi.
Eh, me zaka ce?
Mun gode, mun gode. Mu Allah ya kawo.
Allah amin. Tunda aka fara wannan aikin ginin awali ya ga an ɗauke sa sai aka fara ya ce Allah babba ko awali ko awali ya ce Allah babba ko faɗi mu ji.
Allah ya kira ku, kun amsa kira. Kuma kun yi don Allah. Ubangiji Allah ya sa muku a mizani. Ubangiji Allah ya sa a mizani. Allah ya kai gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Eh, ya ce Allah babba. Tunda aka fara wannan aiki awali yake cikin farin ciki, ga sabon keken shi nan kun gani.
Wallahi ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Duk a cikin abin da al'umma suka taimaka suka yo ne, mun gode, mun gode.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya gode, Allah ya gode muku.
Ni Fauziya D. Suleiman ina cikin matuƙar farin ciki na irin gudunmawa da kuke ba mu.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri duniya da lahira.
Da duk sanda muka fito da abu kuke taimaka, kuke tallafawa.
Wallahi mun gode, mun gode.
Allah ya saka duk wanda ya sa mai taro, mai sisi, mai kwabo, mai bai.
Waɗanda masu ciyar da mu, Allah ya ciyar da su da abinci aljanna.
Amin ya Allah, mun gode, mun gode, salamu alaikum.
Wannan gidaje da Allah ya mana, kuka yi mana sutura, Allah ya muku sutura da gidajen aljanna.
Amin. To yanzu wata.